Yan uwa, abun ya fara wuce gona da iri ne. And this problem, I wanted the governor to take action. A gayyace ni, in ni ne mai laifi ko ni ne mai ƙarya, ina so gwamna ya sa a ɗaure ni rai da rai ma, kamar inda ya yi na local government. To wannan gwamna, wallahi tallahi ya kamata ka karba mataki, kai ka sa mataki. Wannan problem din ma, the whole Africa ba taɓa samun irin problem irin wannan ba, saboda problem da zai shafe humanity, cuta ne. Al'ummar jihar Nasarawa, abin da nake son gaya muku shine ciyaman, shugaban NAIIS, elder brother ɗina ne. Amma wannan aikin ba muna yi ne saboda wani ba. To aiki ya biyo ta kan shugaban NAIIS yanzu nan. Abin da ya sa aiki ya biyo ta kan shugaban NAIIS shine Oga Ogazi na nan da ran shi, yana dan majalisa yanzu. Kai ma Oga Ogazi, you need to take action akan wannan zalunci na ake ma yaran NAIIS. Muntala Dogi yana nan da ran shi. Maina na nan da ran shi. Ba mun kafa wannan NAIIS saboda zalunci ko kuma domin mu yi arziki bane. Mun kafa wannan NAIIS lokacin na youth leader Almakura ya kira mu, mun zo mun kafa wannan NAIIS saboda me? Saboda cin gaban yara ne. Kana ta rike musu kuɗi. Ni slot na NAIIS nawa personally wani aka bani na youth leader, ka rike ma yaro nan kuɗi sama da shekara guda, in ba zalunci irin naka ba? Apart from that, report naka, sai ka rike ma yara kuɗi, wai kai wai list din is not complete, kana so ka mayar ma gwamna da kuɗi. Kuma dole ka sai kamar ma gwamna da kuɗi nan. Da ni da kai ne za mu zauna gaban gwamna lissafa kuɗin nan. Wannan zaluncin naka yayi yawa. Ka bar aikin ka koma National Assembly ɗinka mana. Inda babu komai a wurin, me yasa ka bar National Assembly ka zo? Wallahi tallahi mun gaji ne fa. Na tara ka ne fa, barin ga maka duk abin nan kana ganin zaka iya yi mun, kai mun. Da ni da kai uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kuma ba wai muna yin wannan abin saboda wani bane, muna yi ne for the benefit of Nasarawa State. Yaya za ba yara abu, kuma za ba yara abu aiki, kai ka zo kurun baka da wani aiki, kurun sai ka dinga ɗauke musu kuɗi, ka dinga ɗauke musu kuɗi, ka ɗauki kuɗin wani, ka ɗauki kuɗin wani, ka ɗauki. In karya ne, ka zo da dukkan takardun NAIIS ɗin. Mu aka raba mana, muna party, an bamu dukkan working committee da su Aliyu Bello da su Tatari Shekau da kowa da kowa an bamu. Yawancin members ɗinmu na su Aliyu Almakura duka mun ba boys ɗinmu ne. A cikin yaran nan NAIIS na aka ba su na mai girma gwamna, a ciki sama da mutum 700 yanzu sun gama university. Kudin ya zama musu kamar wani scholarship. Ka zo kurun a rana ɗaya kamar kana so kai arziki da NAIIS ɗin nan. An mai da abin nan 30,000. Yau ka ce kudin wani ya yi kaza, yau ka ce wani ba shi a list, yau ka ce wani ba shi kaza. To mai girma gwamna, ka setting committee. Ni na accusing shugaban NAIIS, ni na accusing shugaban NAIIS. Mai girma gwamna, ni na accusing shugaban NAIIS. Odo maganan commerce, ai ka ce zaka nime ni. To maganan commerce na kasuwa, wannan ma ba barin muka yi ba. Amma maganan NAIIS, mai girma gwamna, kamar da ka san kayi na local government, mai girma gwamna, ka setting committee na NAIIS.